An ce wata baiwa Allah ce, uwan marayu, a wani tarihi da aka baya a cikin littattafai na magabata, cewa ta tsinci kanta a cikin talauci da rashi, ga yara suna jin yunwa, ga ta ita ma tana jin yunwa. Sai ainihin ta ga ba yadda za ta yi, sai ta tafi bara. Ta tafi bara, ta tarar da wani maƙeri mai ƙera abubuwan ƙira. Ta ce masa, "Bawan Allah, ni uwan marayu ce, ga ‘ya'yana suna jin yunwa, ga ni nima ina jin yunwa, na zo ka taimaka min saboda Allah, ka ba mu abin da za mu ci, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma." Sai ce, "Ai abu ne mai sauƙi, ke ma ki kyautata da abin da kika mallaka." "Me kake nufi?" Ya ce sai dai su je su yi alfasha, su yi baɗala kafin ya bata abincin da za ta ci ita da ‘ya'yanta. Ta iya tunaninta cewa ‘ya'yanta suna cikin tsananin yunwa, suna cikin tsananin buƙata na abinci, don haka ta ce ta amince su je inda yake so a je. Aka tafi, aka shiga ɗaki, rufe taga, rufe ƙofa, sasa kata, duk yana ta ƙoƙarin shirya gurin da za a aikata wannan baɗala ba tare da wani ya gan shi ko ya ji motsinsa ko ya san shi ba. Sai da ya gama kulle-kullensa da saka sakatarsa da rufe labulansa da kashe fitilarsa, ita ce, "Bawan Allah, ai har yanzu wannan fitilar da ka kashe, da wannan ƙofar da ka kulle, da wannan tagogin da ka rufe, da wannan labulan da ka ja, har yanzu ana ganin mu. Gashi nan ana ganin mu." Ya waiwaya gabas, yamma, kudu, arewa, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya lalle ya dugu-dugu, ya dudduba, ya ce, "Ke baiwa Allah, ba mai ganin mu." Ta ce, "A'a, gashi nan ana ganin mu ƙuru-ƙuru." To an ban da ke ba kowa a gurin. Ta ce, "To Allah fa? Allah yana ganin na, yana ganin ka, kuma ya ga abin da na zo na tambaye ka, kuma ya ga abin da ka ce, kuma yana kallon abin da za ka aikata. Yanzu gashi kana kukkulle wa mutane ƙofa kar su ganka, za ka iya kulle ƙofar da Allah ba zai ganka ba?" Sai ya shiru, jikinsa ya mutu, saboda in kana da ragowar imani, da an gaya ma Allah sai ka ji jikinka yar ya saki, imani ya dawo. Sai kawai ya buɗe ƙofar, ya buɗe tagogin, ya kunna fitilar, ya ƙirgo kuɗin, ya miƙa mata. Ya ce, "Baiwa Allah, kin tunatar da ni abin da na manta. An yi da gani yake in na kulle, na rurrufe, in dai jama'a ba sa gani na, to ai ni na riga na sha." Ta ce, "A'a, ai Allah yana ganin ka." Saboda haka ya ce, "To ga kuɗin na baki saboda Allah da kika ce yana gani na, na ga ya gani, na baki ba tare da na aikata wani abin da bai dace ba." Ita kuma ta ɗaga ta ce, "Ya Allah, bawan nan naka yadda ya yadda ya ɗauki wannan kuɗi ya bani ba tare da wani abu mummuna ya faru ba, Allah ina roƙon ka tsare shi wuta duniya da lahira. Da ya zo wajen sana'arsa ta ƙira, yana taɓa ƙarfe sai ya ga babu zafi, sai ya zama ma in yana ƙira, in ya sa ƙarfe a wuta ya ja, hannunsa yake sawa ya ɗauko shi. Jama'a suka tambaye shi, a sharu ka zama ne yanzu mun ga wuta ba ta ƙona ka?" Ya ce, "Addu'a wata uwan marayu ce, lokacin da na yi mata alheri, ita kuma ta yi min addu'a. To shine nake ga tun a duniya Allah ya amshi addu'a ta, ina fata ya amsa ma a lahira. Ta min addu'a cewa yadda na taimake ta da marayunta ba tare da na yi wani abu mummuna ba ko na baɗala ba, Allah ta'ala ya tsare ni wuta duniya da lahira. To kuma da na gwada a duniyan ma sai na ga in na sa hannuna zan iya ɗauko ƙarfe ja ba tare da na cutu ba. To sai nake fata Allah ya amsa addu'a baiwa Allah nan a duniya, wuta ta daina ƙona ni a duniya. Ina fata a lahira ma ba zan shiga wuta ba." To kaga wannan tuna masa girman Allah aka, ihsanin nan da bai kai matsayi ba, wannan mata ta kai shi matsayin ihsani.